Dells TV, projecting African values.
Ni footballer ne, juggler, komai na yi, baka sani ba ko? Ni ne Malam Horoso.
Horoso.
A Kumasi Alaba. Muna da Malam Famfalewa a Accra, shi ke maganin budurin Nima. Malam Kwamacala, ɗan wana Malam Anas, ina ce mai Imam Darul Hadis, shi ke maganin yan Kwamacala a Babu number 1, number 2 da extension. Ni kuma daga Alaba, ni kuma ke magani su ma wayanda ba su kan daidai. So in ka ji Horoso, miya ne da nake son shi agushi.
Amma kowannen mu zauna ka duba me ka aikata saboda gobe. Yo, Allahu Akbar. Wani shiri ka yi?
Kai da kai cuɗanya ka bi duwawu ne haramun. Gaskiya ne. Amma ni na zo na la ilaha illallah.
Kanuwa na, wani shiri kika yi? Kina cikin ruga, ba ki tunanin aure. Kana nan ba ka tunanin aure. Saboda an same su banza, ana use, an manta da mutuwa.
So sai mu youth mu yi azumi wata na izini. Yadda za mu yi, sai mu mazan mu saura baya. Mu turo matan ku tafi, ku gangara, ku tafi, ku tafi da su Hausa mu, sai mu ma mu doki kan mu cuɗanya da su. Don ya kamata mu ji daɗi, azumi ne.
Dole, dole,
sai mu ta tsalle muna waka mai kyau, kiɗa mai kyau, da sun gangara sun te, sai mu ma mu yi mai, mu gangaro. Amma cuɗanyan nan shi ke bari yana zama ma kai da kai cuɗanya ka bi duwawu ne haramun.
Gaskiya.
Aikin haji ake yi. Wannan bin duwawu. Wannan zuwa sata.
Gaskiya ne.
Wannan zuwa Karuwanci.
karuwanci.
Na gode, Mr. DJ. Ya kamata ka ji daɗi. Ba wurin jin daɗi ne.
Wa ya sani nan ya kai gobe? Ina ka san da ka je ka mutu? Wani hanya za ka mutu? Wai ka ji tsoron Allah, zauna ka duba wani aiki ka yi saboda gobe. Gobe ran da za sa ka kabari, da ran da za a yi busan kaho a tada kai kabari. Nakai gbi lɛ ni Allahu baawo so shikpɔŋ, akɛɛ nakai gbi lɛ gbi ko ni naa wa. Wani rana kenan? A ranar da kake gani mace wanda take shayar da yaro mama za ta jefar da wannan yaro. Ranar da da ka ga mace mai ciki wata 1 za ta haifu, wata 2 ta haifu, wannan yaro yana tashiwa yana gudu da shi wurin hisabi. Wani ranar ka ga mutane kamar suna cikin maye, kamar sun bugu.
Ku rabu da manya, ya gaji bai zo. Mu da muke yi muke jin daɗin da ake cewa haramun. Sai mu saya, mu organize zango, mu ne zango. In ji Liman Ciroma, Allah ji kanshi, Malam Imrana. Imamu Kabir ya ce, kowa na gidan kowa. Ni kuma Malam Horoso. Na ce kowa na ganin kowa.
Haka nan ne.
Kowa na ganin kowa. Sai ka zauna kana da gani ka ce ba sani ba. Kana so yi fi ta yawo da ita don an sani.
An sani.
To cikin mutane kake. So sai mu youth mu yi azumi wata na izini. Yadda za mu yi, sai mu mazan mu saura baya. Mu turo matan ku tafi, ku gangara, ku tafi, ku tafi da su Hausa mu, sai mu ma mu doki kan mu cuɗanya da su. Don ya kamata mu ji daɗi.
Me Allah ke gaya mana game da wannan rana, malam? Iza zulzil.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Wai idan aka yi girgizan kasa, girgizawarta.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wannan rana kasa za ta fitar da kayanta masu nauyi.
وقال الإنسان ما لها.
Me za ta yi?
يومئذ تحدث أخبارها.
Wai ranan nan da ta faɗi labarinta, rana kaza ka sata akuyan wane, rana kaza ka sata ragon wane, rana kaza fashin da aka cikin ruga, kai da wane da wane, rana kaza ka bi matan wane, rana kaza kin fita bayan mijinki, an kai ki hotel kaza, duka ranan ta faɗi. Shi yasa kowa ya shiri.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
A ranar da mutane za su fito daban-daban domin a gwada ma Kowa aikin shi, malam wane ya ga nashi, mai kuɗi wane ya ga nashi. Mama kin ga naki, ni da abin ke bani tsoro, wai tun lokacin ƙuruciyanka za a tambaye ka me kai da shi.
The way you dey shake, you make bad man dey want paro. The way you dey shake, you make bad man dey want paro. Boy, I show them what you can do with your
Irin barnan da kai cikin ƙuruciyarka duka cikin ruga an faɗi. Duba titi shaidan da ake mai. Da yawa da suke ɗauke-ɗauke ya kama su ya gwada musu aiki yau alhamdulillah. Me ake yi da sata? Me ake yi da mugun kai? Mutum ya je school a tambaya wani aiki babanka ke yi? Shuru. Wani aiki babanki ke yi? Shuru. Karshe da teacher ta ce ta zane ta, she ta ce, "My father is a weed seller." Yo, my father is a ganja seller. Da ba ka ce babanka na sayar da pure water ma ko ba ka bari. Ko my father is a shoe shine. Ko my father is a Zoomlion. Ko bola man. Allahu Akbar. Eh mana, ai gwanda bola man da weed seller. Eh, kana sayar da wee. Shi yasa cikin kuɗin wee za a yi aure. Wani yara za a haifu cikin ruga. Eh jama'a, dubaran na an kama wani barawo, maganganu kanuwan shi barauniya, babban yaya barawo, mutane ga ta kyakkyawa tana sata. Shi ne ake ba mu labari, wa asali baban shi ke tuka barayi ake zuwa fashi. To kaga rayuwar nan ko? Yasa samari nemi kuɗin halali yo. In za ka yi tafiya nemi kuɗin halali, kar ka je ka doki kuɗin wani ka ce za ka Libya by road. An boka juya wallahi. Kar ka doki kuɗin wani ka ce za ka yi tafiya, nemi zufanka naka ne, bibbi ciki. In ka je bai maka ba, sai ka samu wuri kana bugawa kaɗan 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 har Allah ya ɗaga kai kai kan dai kai ka. Kaka yi mugun niyya. Ga wani bawan Allah malami ne ya samu mai wuri yana aiki. Kai da manyan mutane kuna aiki, an yarda da shi. Nawa ya je sata? 500 million. 500 million. Yanzu ina kake? South Africa. Wani life. 500 million. South Africa. Haba. Ko wani Canada ma mai kyau ka je wurin ma. Ka je garin Jagudes, garin Barbarians, wanda aka kawashe suna kashe mutane. Eh, jama'a musulmi, wai ranar da mutane za su fito daban-daban domin a gwada ma kowa aikin shi. Ashe ka gani, kowa ya ga aikin shi. Ka ga naka, na ga nawa. Man amila salihan falinafsihi. Wai wanda ya aikata aikin kirki yana yi ne domin kansa.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wai gaya musu ku ji tsoron ranar nan da Allah zai aiko da mala'ika mutuwa, kamar yadda mala'ika mutuwa ya zo ya kashe ɗan uwanmu a Ginshe. Shi da kanshi bai san ya mutu ba, ya kashe shi a Ginshe. Muka je muka sa shi kabari, mun koma da shi inda ya fito asali, wurin da ba shi labari aikin kirkinsa. Kuma duk abin da mutum za ka gani kabari mai kyau kai ka yi, sallanka mai kyau, sadakanka mai kyau, bin Allahnka mai kyau, shi zai zama ka wani halitta cikin kabari. Amma yanda kake nyamawa, ni sallah nyama-nyama, sabon Allahnka ya kosa ya kosa, ana ya mai da shi kunama cikin raminka, ka gan shi baki, ka ga wani amfilin da baka taba gani ba, ina ta zuba maka.
Kaga wani maciji yana ta kafa ma, kai da kanka nan macijin duniya ma ya aka ƙare. Eh, macijin duniya ya aka ƙare. Shi yasa wai ku ji tsoron ranar mutuwan da ya zo maka a ginshe, ba ruwan shi da samari, ba ruwan shi da budurwa, ba ruwan shi na yi aure, ban yi aure ba. Mala'ika mutuwa, ba ka ce mai in ya zo, mala'ika mutuwa, ka ɗan cele mini mana. Kwanan ga na gama gini na, mala'ika mutuwa, duba mata na kyakkyawa ga hanci kamar Indiya. Mala'ika mutuwa, don Allah ka ƙyale ni. Bai yi. Waɗanda suka fi ka daraja, mutuwa ya zo ya kashe su. Shi yasa mai Allah ya ce, kaifa takfuruna billah.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Ta yaya kuke kafurcewa da Allah? Yau musulmi ya muke son kafurci? Musulmai, yaya kuke kafurcewa da Allah? Yau ka zauna ka duba rayuwanmu da yadda musulunci ya tsara rayuwar musulmai, muna yawo wani wuri daban, musulunci na nan. Ku duba kanninmu mata, rayuwar da suke cikin ruga. Yau ya kai mata sun fi maza shan wiwi. Na muka fito, ina za mu? Su wa ke sayar da wiwi? Wiwi su wa ke sayarwa? Ka duba abin ban mamaki. Arna yanzu kowane Sunday sun yi wa yaransu wanka da su church. Mu she ka ga mun fito, mma, baba da yaranmu da kwarkwata, wai da je wasan rally. Muna tunani kuwa? In ku kun je, ku bari yara su je su nemi ilimi mana. Ku bari mu gaya ma junanmu gaskiya, mun mutu. Kabari mun je. Party ba tambayan ka wani party ka je. Ba tambayan ka party da ka bi. Ba tambayan ka gidajen da ka tara. Amma addini nan an tambaye ka. Ka ga yaranmu sabon tashe. Yau da safen da marancen ga muna magana. Wani alwai wurin aikin su an ne. Ya ce, malam ya yi wani magana, na son taba sha ma ko na yi ma banza ne. Ya ce, manya gerbi Aisha, metumi di no paa, ɛyɛ dɛ, Kramofo mmayewa no, ɔmo yɛ dɛ. Masu gindin Indomie. Wallahi yana faɗi. Eh mana, yau ‘ya'yanmu, kanninmu ke ba da mu, wai kafurai anna sun fi biya. An ne dai ya rufa miki asiri, yaron fefe shege, ya ci ki free. In Ramadana ya kai no, she kashe fonin shi, ba ki kara jin shi. She bayan sallah, she call ya dai. Wa aka yara, su suke faɗi, duba mutuwa yadda yake zuwa. She ka ji an ce wata ta mutu ɗakin farka, da ka je Ramata baka ji ba. Eh, maganan ga in karya nike yi, kun san Arabia, ku je ku tambaye shi. Family sister shi ne. Ka san aikin su fa ne, ya bani aiki. Na je ban same shi ba. Na je yana kamar sati ɗaya. Ashe sun je suna ta fama. Ya ce yana nan aka kore shi, aka ce ‘yar uwar shi ta mutu. Ya ce no, ta sallame ni wai da ta zo. Ashe da ta zo ya sa ta aiki, ta ga samari aka kalbi lamba. Wannan rana fa ta wuce. Ka san da da ka je ka mutu. Ki san da da ki je ki mutu. Kuke taima Allah fito na fito. Wani ya yi aure shi da matan shi, satin su ɗaya ta tashi, ta ce an kira asalatu, ta da mijinta ya yi sanyi ya koma ga Allah. Balle ke kina ɗakin farka don mala'ika mutuwa na tsoronki. Wai ta yaya kuke kafurcewa da Allah? Ku tuna, can da ba ka nan aka kawo ka. Wata rana an kashe ka a kai ka cikin kabari. Wata rana a yi busan ƙaho a sake tada kai, a baka labari abin da ka zo ka aikata cikin ruga. Duba tun goshin babban sallah, haka muke ta zuwa a je nan Madina, Madina, Awudome, 37. Yau ina muka je? Gbawe. Yau Gbawe muka je muka binne gawa. Wanda aka ce ya kusa mutuwa, yau haka nake kallo, ya kama matan shi ya sa kabari. Mutanen zango, babu tsoron Allah. Yariya ta tashi za ta yi aure, baban ga ya girma ƙwarai, bai yi ba wo. Na ruwanku? Haka wata ta bar mijinta zafi, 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 zafi. Ana neman ta ina take, ashe abuya ta karbe ta sata ta shago hairdressing. Wai ta ɓoye ta. Ja kunni shi, in ba kaddara ba wanga kilasin ki ne. Ke? Wa ke sha muna sigari yake zuba mana sigari? Subhanallahi. Ba mu sha ba, amma abin yana shigan mu. Ashe kai mai sha, kai sunanka dead body. Ba easy ba ne. Duba ba mu sha ba, amma we are suffering. To, mai sha da ya zama dead body. Allah ka kiyaye mu. Mana, duba samarin nan da ke baba cikin Nima wani shekaru. Wallahi da ya yi ciwo aka kai shi 37, da aka ce wai yana taba, bai taba. Abin ya shige shi har ya mutu. Allah ya ji kanshi. Allah ya masa rahama. Shi yasa ko me muke mu mai da hankali, duniya ba komi. Kar mu je nisa, ga dai Titi. Titi ba tsoho ba ne, kuma bai kai dattijo ba, ko ya kai? 37 years. Allahu Akbar. 37 years. Ya tafi ya bar komi na duniya. Ga su Alhaji Adamu Guloba ba je da komi ba. Ga ɗan shi kuma ya bi shi. Ga Alhaji Naira ya wuce. Ga su Muhammad Bimbo an tafi. An bar komi, gidan 100,000 dollar ba shiga ba. Malumman muna son su, mun je mun sa su kabari. Ina su Malam Muniru Maraba, ina su Malam Suraka, ina babana, ina babanka. Wani shekara na je wa'azi a Danfo. Ga Malam Akida, Allah ji kanshi. Shi aka bani masauki. Wallahi malam, kofan ba makulli. Sauro kamar su haka suke nyama mini. Nai yanzu da na kwanta, she na chalk da kafana. Da na yi sallar asuba na ce da baba, malam baba, na zo yin 3 days amma na koma Accra. Wallahi, na koma Accra. Na zo ranar Litinin, Talata, Laraba babana ya cika. Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Hanyar mu duka ne mun te, domin alkawali ne. Allah ya ce, kullu nafsin za'iqa.
كل نفس ذائقة الموت.
Wai gaya ma duniya duka, kowane rai ya ɗanɗani mutuwa. Baka yadda ba, ina wane ya tafi, ina wane ya tafi. Kuma mutuwan da ake yanzu matasa ne. Ashe Titi, kace 30 nawa? Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubaran nan mun fito Kickfit muka bi Osu. An manna abin gan yan mutuwa mutuwan ga. Ga 27, ga 25, ga 17, ga 18, ga 37, ga 38, ga 42, ga 50, ga 47. Da haka za ka zauna wani ya bugu she na what a shock. Going too soon. Allah ka raba mu da kafirci.
Amin.
Samari ku shirya, ku gyara kayanku. Budurwa shiryawo, gyara kayanki, ko da baki yi aure ba ma kika mutu ma, ki mutuwa mai kyau. Ki yi kyakkyawan mutuwa, kar ki yi wasa ki je ki mutu ɗakin farka. Kar ka yi wasa ka je ka mutu wurin sata. Domin yanzu yaranmu suna sata, an sani, in sun je sun yi sata an kashe su, sha call chief imam, wai suna kan moto, moto tasin ya buge su. Abin da ya faru kenan kwanaki Nima.
Saboda in ya zo musu sallah no aljanna sire. Ina gida aka call na, na ce magana ba haka bane. A sha tun gaya musu. Washe gari she muka ga an kawo cikin jarida, "Chief Imam rejected armed robbers." Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ran da aka kashe wani barawo cikin Nima, da je Biso, lokacin wani bako kuma kamar mutumin Togo ne, motarsa ta ɓata, 4x4 ana gyara mai. She go-slow ya kama daidai wurin fitotin, ga yaran mata da maza, kai da kanka ka duba su ba lafiya ba ne, kwabololi da je Biso. Ana zikiri, zikirin da yana ana force amma bai fitowa. She guda ya sauko, ka gan shi wani jonka jonka. Sha alhajin nan na ta mashe sa wanda ya rasu nan musulmi ne. Ya ce wallahi alhaji musulmi ne. Annabi ya ce idan mutum ya mutu ya samu jama'a more than 40 ya shiga aljanna. Oh, ai arna ma na samu more than 40. Ba more than 40 na ba, wani jama'a suka zo. Su a ta mai suka su yi jama'a. Eh, su a ta mai su yi jama'a. Ba ka ga musulman da suka je suka da ta mai su dawo ba, dawo ba. Kai musulmai, an ja yi saukan Kur'ani. Ba da mutane, ba kai ka je. Allah ne gafuru rahim. Ba me mutum ya mutu kafuri ka sa shi aljanna. Ya rafanin annabi fa, she mu ce ne rafanin annabi, mata annabi Nuhu, mata annabi Lutu, dan annabi Nuhu. Ana so a gaya maka musulunci aiki ne o. Ba batun ka fito gidan malumma ba ne, ba batun babanka malami ba ne. Da Allah ke magana wai ne, wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده.
Allahu akbar.
ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Kana son ni ka ji sunana, ni ne Honorable. Kai bari in koma baya don ka san garin mu da Asantawa ne. Sunana Nana Ɔseadeɛyɔ Ɔkatakyie Ɔberempɔn Kuntun Kunun Kumbusu Muru Okumu Kom, Honorable Sir Muhammad Muftahu Tanko, Alhaji Abubakar Ladan Ciroma Muhammad Inuwa, Isa Ɗan Sokoto mai kuɗin boye, Shehu Sharubutu, Aliyu Usmanu Dan Fodiyo Balbalau Salga. Ni kenan.